Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 103. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Ledar kifin ita ma ta buɗe. Ai kamar jira ƙarnin na bugar hancinta ta wani rikice. A guje ta buɗe ƙofar baya ta fita ta fara sharara amai a cikin fulawoyin wajen. Sagir da ke shigowa jin kakarin aman nata ya sa shi ya nufo bayan cike da mamaki. Sai shi ma ya tsaya kawai yana kallonta. Sai da ta lagaba ƙasa sannan ya ƙaraso wajen. Da yake akwai rijiya ta bayan ruwa, ya janyo ya zuba a bucket ɗin da ke wajen ya kawo mata yana mata sannu. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Kanta ta jinjina masa, ta ɗauki ruwan ta wanke bakinta da fuskarta. Kana ta zuba a kan fulawoyin da ta ɓata sannan ta miƙe da ƙyar. Taimaka mata ya suka shiga. Suna shiga kicin ɗin ta sa hannu ta toshe hancinta. Kicin ɗin ya bi da kallo. Sai kuma bai ce komai ba ya shige da ita cikin falo. A kujera ya zaunar da ita. Sai dai ba za ta iya zama ba ta zamo ƙasa ta kwanta. Muryar ta har rawa take yi ta ce masa, "Ba na son ƙarnin kifin can, don Allah ka fita da shi." Sosai yake kallonta da mamaki. Dan shi dai ya san a zuwanta gidan nan ya sha siyo kifi ya kawo su ci har ɗanye su yi abinci. Balle ya ce ba ta ci tun fil azal. Yau kuma kifin ne zaki ce ba kya so, Huzuna? Hawaye ne ya cika mata idanuwa, ta ɗago ta kalle shi ta ce masa, "Wallahi ba na so, don Allah ka taimake ni ka fita da shi. Ba haka ba zan sake yin amai." Shi kenan, babu damuwa, zan fita da shi, tashi ki ci abinci. Yayi maganar yana ajiye mata ledar take away da ya musu. Shi kuma ya nufi kicin ɗin ya shiga gyara kifin da naman, don a tunaninsa sabon iskanci ne don kar ta gyara. Tunda sarai ya san halinta. Dan ma yanzu baya mata da wasa ne. Tsaf ya gyara komai ya zuba su a firij ɗinsu sannan ya koma falon shi ma. A zaton Manal kwantar da shi suka yi a ɗaki kamar dai a Najeriya. A mamakin da sai ta ga waje ne da yake da kujeru da za su iya kaiwa guda 10. Kamar wajen masu jiran ganin likita haka dai. Babu kowa a wajen sai shi kaɗai. Zaune yake a ɗaya daga cikin kujerun bayansa jingine da kansa. Idanuwansa a limshe. Sai hannunsa ɗaya da kanula ana masa ƙarin wani ɗan mitsitsin drip da aka rataye. Gani ta tamkar rame mata yayi. Dan fuskarsa ta yi fayo sai glowing take. Gashin kumatunsa kwance lif-lif kamar ya gyara shi. Yadda labbansa suka ɗan tattare waje guda zai tabbatar maka yau fa maza sun jigata. Motsin zamanta a kujerar kusa da shi dab ya sa shi ya buɗe limsassun idanuwansa da ta tunanin bacci yake. A hankali ya sauke su a kanta. Sosai zuciyarta ta jigata da ganin yadda suka kaɗa suka yi jajir. Har wani firi-firi suka yi tamkar an watsa musu ja a ciki. Sai kawai hawaye suka gangaro mata. Fuska ya ɗan kawar gefe alamar baya son ganin hawayen nata. Fin mintuna guda sannan ya sake waiwayowa. Kan Manal na duke tana wasa da yatsunta cikin jin ɗan nauyi ta kasa tsaida hawayen sam. Ita kanta kuma bata san me yasa take kukan haka ba. Kawai dai tana jin tausayinsa. Cike da kasala irin ta mai ciwo AA ya sauke ɗaya hannunsa da babu komai akan haɓata ya ɗago fuskarta. Babban yatsansa ya sa ya share mata hawayen. Sannan ya maida hannayensa kan hannayenta da take cuɗawa cikin juna. Daidai nan hawayen suka sake gangaro mata suna zubowa. Sai suka sauka akan hannun nasa. Ƙasa-ƙasa ya zuba ma hawayen nan nauyin idanuwansa. Sai kuma a hankali ya ɗan rumtse hannayenta cikin nashi. Duk da dai ba wani ƙarfi ne da shi ba dan bai da isasshen ƙarfi sam a yanzu. "Kin san fa bana son kuka, bestie." Ya faɗa can ƙasan maƙoshinsa da ita kanta ma da ƙyar ta iya jiyo sa. Hannunta ɗaya ta janye a hankali ta share hawayen da bakin belt ɗinta. Sai da ta goge tas duk da dai wasu sun sake cika idanuwan nata sannan ta ɗago ta kalle sa. Shi ma dai ita yake kallo ɗin ta ƙasan ido. Sam ba ta son kallon jajayen idanuwan nan nasa. Da haka ta sake mai da nata ta rusunar, muryarta na rawa ta ce masa, "Yaya jikin?" Maimakon amsawa da bakinsa, hannunta ya ɗan matsa alamar amsar kenan. Daidai nan wata nurse ta ƙaraso wurin. Sannu ta yi ma AA da Chinese ba tare da ya kalle ta bai jinjina kansa. Nan ta ɗan kalli Manal ta ce mata, "Hello." Kai Manal ɗin ta jinjina mata tare da ɗaga mata hannu.
Ita ma dai ɗaga mata hannun ta tana murmushi ta ci gaba da aikinta. Dan ita kam yau a karo na farko ta ji baƙaƙen fata sun burge ta. Dan ga su nan kyawawa da su. Ƙaramin robar ruwan ta ajiye ta saka wani ɗan babba, amma bai kai babba na Najeriya girma ba. Sannan ta yi allurai har uku a cikin ruwan. Ɗagowa ta ta kama hannun AA ɗin tana sai ta shiga ruwan fiye da yadda yake a da. A daƙile Manal ta janye idanuwanta daga kallon su gefe, sannan fuskarta ta ɗan canza. Ɗan murmushin cikin ƙirji AA yana kallon Manal ɗin da ta juya baya, sai kuma ya lamshe idanuwansa kawai. Ita dai nas ta gama ta bar wajen ba tare da ta san laifinta ba. Fin mintuna 2 da tafiyar tata Manal ta ƙi juyowa inda yake. Ɗan ya matsa hannunta da har yanzu yake cikin nashi. Shiru bata juyo ba. Sake matsawa yayi, nan ma shiru. Sai kawai ya ɗan yi murmushin gefen baki wanda in ma ba kallon ƙurilla kake masa ba ba za ka taɓa sanin yayi ɗin ba. Dan kawai ta jiyo cike da neman magana murya a disashe ya ce, "Wash Allah na." Ai wash ɗin nasa ma bata gama fita ba ta jiyo gare sa. Akan hannunsa da aka gama saka ruwan ta fara sauke idanuwanta. Ganin komai lafiya ƙalau ta maida kan fuskarsa. Gira ɗaya ya ɗaga mata yana ɗan maraice fuska. Fahimtar neman magana ce ta saka shi yin abin da ya yi ɗin sai ta dalla masa harara. Idanuwansa ya ɗan limshe ya sake buɗewa a kanta alamar lallashi. Baki ta turo masa cike da shagwaɓa. Shi ma sai ya kamar zai taɓa bakin a yanayin murmushi amma ba murmushin ba ne. Bacci ne ke rinjayar idanuwansa. Tun yana kallon ta ƙasa-ƙasa har baccin ya ɗauke sa. Idanu Manal ta zuba masa cike da zurfafa a tunaninta. Daidai nan aka ce mata, "Hello madam," a bayanta. Juyawa ta duk da dai bata yi tunanin da ita ake ba. A mamakinta sai ta ga ɗaya daga cikin mutanen jiya ne da suka tarbo su a airport. Kanta da jinjina masa ya ƙaraso yana gaishe ta da harshen Turanci mai wahalar fahimta. Saboda nauyin harshensa da yarensa ya cinye. Amsa masa tai kafin ta tambaye shi yaya aka yi san suna nan ya fara mata bayanin ya je hotel ne aka sanar masa. Cike da gamsuwa ta jinjina masa kanta. Jajanta mata rashin lafiyar yayi. Sannan ya miƙa mata kyakkyawan farin mayafi na saƙa yana faɗin ta lulluɓa ma AA ɗin saboda akwai sanyi. Amsa ta ta masa godiya. Kafin a hankali ta yunƙura za ta janye hannun AA da ke cikin nata. Idanuwansa ya buɗe cikin yanayin bacci ya kalle ta. Ita ma dai kallon nasa take. Mrs. Lee da ke kallonsa sai ya shiga yi masa sannu. Lu ya ɗan kalle sa, sai limshe idanuwan ya buɗe alamar amsawa. Da wannan damar Manal ta miƙe ta lulluɓa masa mayafin tun daga ƙafafuwansa har zuwa wuyansa. Hakan sai ya ba mu fuskokinsu kusanci sosai. Ta ɗago da niyyar gyara masa mayafin da ya ɗan haura zuwa leɓɓansa suka haɗa idanuwa. Yadda yake binta da kallo idanuwansa a shanye da nauyin bacci sai da tsigar jikinta ta tashi. Jita ta kasa janyewa. Kallon juna suke da wani irin yanayi mai wahalar fassara. Kafin a hankali ta janye jikinta baya. Wajen zamanta ta koma tana fidda numfashi ɗaiɗai daga cikin ƙirjinta zuwa maƙoshinta. Yayin da shi kuma ya maida nashi ya rufe ruf saboda baccin da ya ci ƙarfinsu. Shi dai Mrs. Lee na kallon su ta gefen ido cike da pretending ɗin ba kallon su yake ba. ‘Yar bag ɗin hannunsa ta takarda kalar ruwan ƙasa ya miƙa mata. Yin amsa Manal dai tana kallon jakar. Sai kawai ya yi mata bayanin kofi da milk tea ne a ciki. Amsa ta yi masa godiya. Ya sake miƙa mata iPhone nan ma ya sanar mata ta iya ce ta ajiye masa. Shi zai koma hotel ɗin domin kai sauran abokan tafiyarsu wani waje. Nan da awa 1 zai dawo. Tunda dai ya ga nan da awa 1:30 za su sallame su zuwa 2. Ya yi maganar yana nuna mata 'yar kwamfuta ɗin da ke cikin ƙarfen ƙarin ruwan. Mamaki ne ya kama Manal. A ranta ta ce, "Tab, ai da a Najeriya ne mai bi mara lafiyar nema zai sace na'urar, ko da bai san amfaninta ba." A fili kam sai ta jinjina masa kai kawai. Zaman shiru ne ya ishi Manal, don haka ta ɗauki iPhone ɗin ta duba. Babu wani security a jiki. Application ta shiga dubawa tana neman games, babu ko ɗaya. Da haka sai kawai ta yi downloading ɗin shi a App Store. Game ɗin ta fara bugawa.
Tare da ɗaukar kwaf ɗin milk tea ɗin nan ta fara sha don cikinta ya fara yi mata zafi. Ji ta batun azumi ya faɗo mata a rai. Ko yanzu Najeriya sun ɗauka oho. Dan bata san yanzu a can dare ba ne ko rana. A nan dai ta san su ma zuwa gobe za su tashi da shi ne. Kamar yadda Mr. Lee ya faɗa kuwa, bayan awa 1 sai gashi ya dawo. Bai wuce minti 30 ba kuma nurse ɗin nan ta zo ta cire ma AA ruwa. Tare da sanar ma da Manal dakta na son ganin ta a ofis ɗinsa. Buɗe ido AA ya yana kallon nurse ɗin. Sai kuma ya maida kan Manal. Yanzu kam alhamdulillahi sun rage mugun jan da suka yi. Sai dai ɗan kumburowa irin na wanda ya yi bacci. Kamar za ta yi kuka ita ma ta kalle sa. Sai ba tare da ya yi magana ba ya jinjina mata kai alamar ta je. Miƙewa ta idanuwanta a kansa. Shi ma dai kallonta yake har suka shige da nurse ɗin. Ba su same shi a ofis ba, don haka nurse ɗin ta nuna ma Manal wajen zama ta fita. Babu jimawa sai gashi ya shigo yana cire safar hannunsa alamar daga wani aikin yake. A abin shara ya jefa sannan ya zauna yana kallon ta fuska da murmushi. Ita dai basarwa ta tare da jinjina masa kanta ciki-ciki ta ce, "Good morning." Amsawa shi ma ya da nashi turancin mai fita da harshensa. "Ajwat Aliyu wife, right?" Ga yadda ta jinjina masa. Shi ma ya jinjina nasa yana ɗaukar wani folder yana dubawa. Bin mintuna 2 ya sake gyara zamansa. Yadda ya maido ga baki ɗaya da hankalinsa a kanta sai ya sa ta nutsuwa ita ma. "Mrs. Ajwat, ba kya son mijinki ne?" Da mamaki ta kalle sa yanzu kam sosai jin maganarsa. Sai kuma ta ɓata fuska ta ƙi magana. Shi ma murmushi ya kana ya ce mata, "Sorry, ni ma ina da dalilin faɗar haka. A yanayin da yake ciki na yi mamaki da aka ce min yana da aure kuma har ma yana tare da matar a nan. Kin san me yasa?" Girgiza masa kai Manal ta yi. Likitan ne ya ɗora da cewa, "Mijinki yana cikin wani hali sosai na buƙatar mace. A binciken da muka yi masa ya jima a wannan takurar. Har ta kai yana saka shi suma ma idan abin ya tsanani. Wannan babban haɗari ne ga namiji. Dan yau da a ce ba ku yi saurin zuwa asibiti ba zai iya shiga babban matsala. Kuma ko a yanzu matsalar bata kau ba a tare da shi gaba ɗaya ba. Kawai mun ba shi taimako ne ya ɗan daidaito." Da sauri ta sake kallonsa idanuwanta na tara hawaye. Sai kuma ta mai da kanta ta rusunar. Dakta ɗin ne murmushi ya ce mata, "Kar ki damu, zai samu lafiya amma sai da taimakonki. Dan babu abin da yake buƙata kuma zai taimaka masa samun lafiya ga baki ɗaya sai ki. Ba ta jikinsa ba kawai har ma da ƙwaƙwalwarsa. Dan a halin da yake ciki yanzu yana fuskantar tsintar kansa a tashin hankali da damuwa. Saboda buƙatar ta yi masa yawa. Kuma bai samu wani taimako mai kyau na saukewa ba. Hakan yana haifar masa da tashin hankali da rashin nutsuwa a cikin ƙwaƙwalwarsa. Dan ma na fahimci shi ɗin nutsatsen mutum ne na haƙiƙa. Dan irinsu na da matuƙar ƙoƙari wajen kamewa akan abubuwa. Har sai ki ga ma sun cutu wani bai sani ba. Dan matakin da yake ciki da mutum mai ƙarancin nutsuwa ne da tuni ya samu matsala babba. Amma kin ga shi normal a zahiri yake riƙe damuwarsa shi kaɗai. Duk da yana fuskantar matsanancin ciwon mara da jin zafin fitsari, wato blue balls da epidermal hypertension, sauran fishi. Ko yaya aka yi masa abu ransa na ɓaci. Zuciyarsa na masa nauyi sosai sai ya ji damuwa da yawan bugun zuciya. Shi ya sa ma yake suma da gajiya saboda yawan tunani da damuwar. Yanzu abin da nake so ki fahimta, ke kaɗai ce hope ɗinmu. Ke ce za ki taimaka masa ta hanyar warware masa waɗannan matsalolin. Idan ba haka ba za su ci gaba da girma, ta yanda matsalar da tafi hakan za ta iya biyo baya. Dole ne ki dinga kwantar da hankalinki a duk sanda ya taɓa ki. Ki ba shi haɗin kai ba tare da nuna firgita ko ruɗewa ba. Dan shigarki wannan yanayin zai sa ya ƙyale ki kuma shi matsala ne a gare sa. Kasancewa da namiji ba mutuwa ba ce ko wata azaba mai girma ba. Wahalar kaɗan ce kuma ta lokaci ne kafin komai ya zama normal. Please ki taimaka masa, za ki gode min wata rana, okay? A hankali Manal da kanta ke ƙasa ta jinjina kai. Dan wallahi wani iri take ji tamkar ta nutse a cikin ƙasa. Shi dai mai jan kunne babu ruwansa, akwai buɗe aiki kai tsaye. Wai a hakan ma dan da turanci yake gaya mata komai.
Da a ce a Hausance ne ai sai ta gudu saboda girmansu. Tare da shi suka fito inda AA ɗin yake zaune har yanzu idanuwansa a limshe. Zama Manal ta kanta a ƙasa. Shi ma dakta ya zauna a kujerar gefen AA ɗin don ya buɗe ido yana kallon Manal ɗin. Nan ya buƙaci Mr. Lee ya ba su guri, don zai yi magana ne da yaren da ya san Mr. Lee ɗin zai ji. Tsakanin likita da mara lafiya kuma akwai babban sirri musamman irin wannan. Cike da kulawa dakta ya kirawo sunan AA. A hankali ya janye nasa idanuwan akan Manal ya maida ga dakto. Murmushi ya masa. Cikin tausayawa ya fara magana da harshen Chinese da Manal ba ta fahimtar komai. Na tattauna da matarka kuma na ba ta shawarwari. Sai dai na fahimci a tare da ita akwai tsoro da kunya sosai. Ana samun irin wannan yanayin ga mata, musamman idan wani abu ya taɓa tsorata su a baya wanda yake da kamanceceniya da haka, da kuma haɗi da halittar su ce kunya. Irinsu suna buƙatar a kasance da su cikin rashi da kulawa ba gaggawa ba. Idan in har aka matsa musu za su iya sumewa ma, ko jin tsanar namiji a kusa da su. Don haka su a nasu tsarin ba a zuwa musu kai tsaye da buƙata. Ana bin su mataki-mataki ne. Sannan ana ba su lokacin sabawa da fahimtar da su. Ba wai tarayyar kawai aka fi buƙata da su kai tsaye ba. Ka inda hali ma a ba su lokaci na hana zuwa gare su da tarayya sai romancing kawai. Idan aka bi wannan matakin za a cire mata damuwa da tsoro zuwa wancan matakin da take fargaba. Don haka a yanzu matakin romancing hugging, nuna mata ma baka damu da abin da take gudun ba zai taimaka sosai. Yawan tausasa mata, kulawa da taltalinta. Duk da dai na san hakan kai zai sanya ka cutu, saboda a matakin da kake tarayyar kawai ka fi buƙata. Sai dai kai ma hakan zai taimaka maka don zuwa kai tsayen zai iya cutar da kai kuma ta wata fuskar. Zan baka waɗannan.
Alaikum ‘yan uwana mata. Ga wani sabon sirri kuma fa da na saba zuwa muku da shi, to wannan wani sirri ne na daban mai suna sakurma surutu. Ina matan da suke complain cewa mazajensu ba su taɓa ba su kyauta ta ban girma da kuma kambamawa ba. To ga kankat. In dai har kika yi amfani da wannan matsi, tabbas sai mai gida ya baki kyauta ta jinjina a gare ki. Domin wannan matsi yana matse gaban mace ta koma tamkar budurwa. Sannan zai saukar miki da ni'ima ne nan take ki ji ƙeshar kaf da ni'ima. Sannan kuma yana saka gaban mace ya dinga ƙamshi a koda yaushe, wanda ko da pant ɗinki kika cire za ki ji yana ƙamshi, maimakon ki ji yana wani ƙarni-ƙarni ko yana bashi-bashi, sai dai ki ji yana tashin ƙamshi na musamman. Sannan kuma yana maganin sanyi. Yana saukar da ni'ima. ‘Yar uwa, ki jarraba wannan. Ina masu complain da kan cewa mazajensu suna complain akan cewa ba sa gamsar da su ta ɓangaren kwanciyar aure, ko kuma suna bushewa a lokacin da mazajensu suke saduwa da su, ko kuma ni'imarsu tana ɗaukewa. To ga kankat. Wannan magani an sarrafa shi ne da ingantattun abubuwa marasa illa, marasa cutarwa. Za ki matse ki koma tamkar budurwa, sannan yana maganin duk wani infection da ke gaban mace da yake kawo miki matsaloli ta ɓangaren auratayya. Ki yi amfani da wannan matsi mai suna sakurma surutu, sakurma ihu, sakurma kuwa, saka mai gida kyautar dole, duka taken wannan matsi ne. Ba shi da illa, kin gan shi nan. Matsi ne na musamman da aka sarrafa shi domin maganin matsalolin da mata suke fuskanta ta ɓangaren aurensu. Akwai wanda mazajen suke wulaƙanta su saboda ba sa samun gamsuwa da su. To wannan shi ne kankat. Ki yi amfani da wannan sirrin. Sannan kuma akwai matan da suke complain akan cewa su ba sa feeling, wato sha'awarsu ta ɗauke gaba ɗaya. Ki yi amfani da wannan matsin. Shi yasa shi wannan matsi ba a amfani da shi sai an tabbatar da cewa oga yana kusa, wato za a shiga harka, saboda shi matsi ne na musamman, uwar gida. Ki gwada. Ga masu buƙatar wannan matsin za ku iya tuntuɓar mu ta number wayar mu 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Don Allah, kamar yadda na saba sanar da ku cewa idan kin san ba siya zaki ba, don Allah kada ki ɓata min lokaci, kuma kar ki ɓata wa kanki lokaci. Sannan kuma ni magunguna na a wajena ake siyan sa direct, ba na kai magani na kasuwa. Idan kina buƙatar magani na, ki kira ta wannan number da na gaya miki, Ko kuma a'a, ki min text, insha Allahu zan.